Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka, shirin da ke nazari kan wasu daga cikin labaran da suka fi ɗaukan hankali a Amurka a wannan mako. Sunana Mahmud Lalo. To, a cikin shirin za ku ji cewa likitan shugaba Joe Biden ya ce shugaban na Amurka mai shekaru 81 yana cikin ƙoshin lafiya kuma zai iya gudanar da ayyukansa na shugabanci kamar yadda doka ta tanada. Bayan da shugaban marasa rinjaye a Majalisar Dattawan Amurka Mitch McConnell ya bayyana aniyarsa ta sauka daga mukaminsa na shugabancin jam'iyyar adawa ta Republican, fitila ta fara haska wasu 'yan jam'iyyar da ake hasashen ɗayansu zai iya maye gurbinsa. Za ku ji su wane ne. Wata wutar daji da ke ci gaba da ruruwa a yankin da ake kira Panhandle a jihar Texas ta ƙara faɗaɗa zuwa wasu yankuna da take laƙumewa a jihar. Madalla. To, likitan shugaba Joe Biden ya ce shugaban na Amurka mai shekaru 81 yana cikin ƙoshin lafiya kuma zai iya gudanar da ayyukansa na shugabanci kamar yadda doka ta tanada, a cewar wata sanarwa da fadar White House ta fitar. Sanarwar wacce fadar ta fitar a ranar Laraba na zuwa ne bayan da Biden ya je duba lafiyarsa kamar yadda ya saba yi a kowace shekara, a kuma daidai lokacin da wasu ke ikirarin yana da matsalar mantuwa. Likitan na Biden, Kevin O'Connor, ya kara da cewa binciken da ya gudanar ya nuna shugaban na Amurka ba shi da wata bakuwar damuwa game da lafiyarsa. A ranar Laraba Biden ya je asibitin soji na Walter Reed a nan birnin Washington DC don duba lafiyarsa. Wannan shine karo na uku da yake zuwa wajen likita don a duba shi tun bayan da ya hau karagar mulki, yayin da wasu ke nuna damuwa kan yawan shekarunsa duba da cewa yana neman wa'adi na biyu. Bayan da shugaban marasa rinjaye a Majalisar Dattawan Amurka Mitch McConnell ya bayyana aniyarsa ta sauka daga mukaminsa na shugabancin jam'iyyar adawa ta Republican a majalisar, fitila ta fara haska wasu 'yan jam'iyyar da ake hasashen ɗayansu zai iya maye gurbinsa. A ranar Laraba McConnell, wanda ya cika shekaru 82 a makon da ya gabata, ya ce lokaci ya yi da zai matsa gefe don a ba matasan shugabanni damar jan ragamar jam'iyyar. Har ya zuwa lokacin ɗaukan wannan shiri, babu wani da ya nuna sha'awarsa ta hawa kujerar ta McConnell, wacce kwashe shekaru 17 a kai, lamarin da ya sa ya zama mutum na farko da ya fi daɗewa a shugabancin wata jam'iyya a majalisar a tarihin siyasar Amurka. To sai dai kafafen yada labaran ƙasar ta Amurka da dama suna hararo wasu mutane uku da aka jima ana ganin suna da sha'awar su gaji McConnell. Ana kuma kiransu da lakabin Three Johns saboda duka sunayensu na farko da John ya fara. Da farko akwai mai tsawatarwa marasa rinjaye a majalisar ta dattawa, Sanata John Thune da ya fito daga jihar South Dakota, sai Sanata John Barrasso na jihar Wyoming da kuma Sanata John Cornyn na jihar Texas. Cikin waɗannan mutane uku rahotanni suke nuni za a samu wanda zai gaji McConnell, amma dai komai zai iya faruwa, kuma sai mu ce Allah ya baiwa mai rabo sa'a. Har yanzu muna fagen siyasar ta Amurka. A ranar Talata mai zuwa za a gudanar da babban zaɓen fidda gwani a jihohi 16 a tsakanin masu neman tikitin takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin manyan jam'iyyun siyasar Amurka, wato Republican da Democrat. Ana kiran wannan rana da suna Super Tuesday saboda yawan jihohi da za su yi zaɓe na fidda gwani, sannan kusan ita ce rana da za ta fayyace wanda zai samu tikitin jam'iyyarsa. A jam'iyyar Republican, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ne ke kan gaba, wato yana gaban abokiyar hamayyarsa Nikki Haley, wacce tsohuwar gwamnan jihar South Carolina ce kuma tsohuwar jakadar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya da Trump ɗin ya tura a lokacin wa'adin mulkinsa kenan na farko. Trump kuma ya lashe jihar ta South Carolina a zaɓen fidda gwani da aka yi a farko a wasu ɗaiɗaikun jihohi waɗanda ba sa cikin waɗannan zaɓe da za a yi a makon goben. Haley dai ta sha alwashin ci gaba da neman tikitin jam'iyyar duk da cewa tana bayan tsohon ogan nata. To sai dai watakila wannan babban zaɓe na Super Tuesday da za a yi ya zamanto damar ta ta ƙarshe a ƙoƙarin neman tikitin tsayawa jam'iyyar ta Republican zaɓen shugaban ƙasa. A can ɓangaren 'yan Democrat, tuni rahotanni suka nuna cewa ga dukkan alamu shugaba Joe Biden ne zai samu tikitin jam'iyyar. Amma kamar yadda babu wanda ya san gobe, komai na iya faruwa.
To ana dai shirye-shiryen zaɓen fidda gwanin na Super Tuesday ne yayin da Biden da Trump suka kai ziyara iyakar Amurka da Mexico, inda bakin haure ke yawan kwararowa, ziyarar da suka kai a yankuna da lokuta daban-daban. Shi dai Biden ya gana da jami'an kula da iyakar ƙasar a Brownsville, Texas, yayin da shi kuma Trump ya kai ziyararsa a yankin da ake kira Eagle Pass da ke can gefen yammacin iyakar Mexico da Amurka. Batun kwararar bakin haure ta wannan kan iyaka ya kasance wani muhimmin batu da zai iya yin tasiri kan sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a watan Nuwamban bana. To wata wutar daji da ke ci gaba da ruruwa a yankin da ake kira Panhandle da ke jihar Texas da ke can kudancin tsakiyar Amurka ta ƙara faɗaɗa zuwa wasu yankuna da take laƙumewa. Lamarin da ya sa wutar ta zama ta biyu mafi girma a tarihin wutar dajin da jihar ta taɓa gani a baya. Wutar dajin ta tilasta wa mutane ficewa daga gidajensu, sannan ta haifar da katsewar wutar lantarki yayin da ma'aikatan kashe gobara ke ƙoƙarin shawo kanta. Wutar dai ta fi ratsawa ne ta yankunan karkara da inda makiyaya ke kiwon dabbobinsu. Yayin da ake ci gaba da kwashe jama'a daga hanyar da wutar dajin ta dosa, hukumomi sun yi kira ga mazauna yankin da saka ƙararrawar da ke ankarar da su kan aukuwar wani bala'i. Masu sauraro, baki ɗaya abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin Duniyar Amurka na wannan mako. Shirin da ke duba wasu daga cikin mahimman labaran da suka fi ɗaukan hankali a Amurka. Sunana Mahmud Lalo.